Assalamu alaikum. To muna dai cikin shirinmu na gajerun labarai.
Barkanmu da yanzu. Barka da sake ziyartar mu a wannan mai albarka.
In ba za ku manta ba, Muna cikin labarinmu ne na Buzu ɗan Cirani. In za ku tuna, mun tsaya daidai inda Buzu ke zantawa da wani mai shayi a rumfarsa. To kafin mu fara, muna buƙatar like da comment ɗinku. Kai mu ci arzikin kuma ku yi mana share. To don jin yadda za a ƙare a cikin wannan bidiyo, yana da kyau idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai yawan magoya baya, ko shi ne zuwanki na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin masoya, ku danna mana subscribing kamar haka, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin saƙonninmu akai-akai a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Shayi ya ba Buzu masauki. Yanzu kan masu rawani har makwanci an samu. A kwana a tashi ba wuya, Buzu ya tara maƙudan kuɗi, taro da sisi, kai har ma da ahu, da wuri da ranyo. To fa, Buzu ya haɗu da 'yan damfara. Daga nas ta Kano mutumin ya zo wajen Buzu, shi ga ɗan damfara. Wai Buzu ya ba shi dukan kuɗinsa, zai ninka masa da linkin ba ninkinsu. Ko ina aka taɓa haka, in ji Buzu yake faɗa a cikin ransa. Wato kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi kenan. Bari ku ji amsar da Buzu ya ba wannan mutumin ɗan damfara. A radun Allah ina iya sheme ka, mu Buzu mutan Nijar ba a raina mana wayo. Gama wahalar tara 'yan kwabbaina, sannan ka ce in baka su za ka bani wa'inda suka fi su yawa. Idan ka yi niyyar taimako na ne, ka bani wa'incan mana in haɗa da wa'innan. Ai ko ɗan damfara da ya ga ba dama, sai ya rufa ya ƙyale Buzu. Yau zakaransa Asabe ya cara ba. To 'yan damfara, daga yau ƙaryar ku ta ƙare, tunda Buzu ya ba mu fata kun daina damfarar mu. Ƙarshen labarin kenan. Fatan ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Mu haɗu a wani sabon labarin.